A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So a yau, insha Allahu rabbi, za mu yi bayanai akan matsala na danshi ko kuma yawan zazzaɓi da ake ta yi, amma zazzaɓin na danshi na damuna. To wannan hakika matsalar, in ba ku manta ba, mun muku bayani cewa kowane lokaci idan ya canza ya saboda canjin jiki, akwai larurori da yake zuwa a ciki, sai ka ga jiki ya kasa ɗauka, ka ga ana ta ciwuwuka. To akwai abubuwan da za mu lura da kyau kuma mu sa ido mu fahimta domin kiyaye lafiyar jikinmu. So wannan canji ne na damuna, musamman mun shiga wata na August, wata mai albarka, wata na ruwa wanda aka mai lakabi da watan ruwa a Hausance kenan, da kuma Turance wata ne da ake samun ruwa. So in muka kula, za mu ga ana yawan zazzaɓi sosai da sosai. Sakamakon abu biyu kuma ya kawo zazzaɓin. Na farko akwai danshi na yawan ruwan da ake da raba, musamman idan da ruma, har wasu zaka ganta a jikin bangon ɗakin ka ko inda kake wannan ruma, to zaka dinga samun wannan zazzaɓin. So sannan abu na biyu, akwai cizo na sauro wanda yake sabbaba malaria kenan, ciwo na malaria. Wasu ma ka ga ya haɗu da typhoid mai naci. Wasu ma tun da aka fara damunan nan za ga ana ta ciwace ciwace kuma ana ta mace mace. So a farko mutum ya ƙoƙarin kiyaye dukkanin abincinsa da abin shansa saboda tsabtataccen, musamman ganyayyaki da ake kawo mana abinci a wannan lokacin. Za ka ga a ruwan shanmu muna shan, idan ruwa ba shi da inganci sosai, muna shan ƙwayoyi na typhoid wanda yake sabbaba mana. Wanda idan muka ce typhoid ai da malaria kusan abu ne da yake tafiya hannu by hannu. Ita tana zuwa malaria, musamman cuta na cizon sauro, wanda a Turanci suka ce akwai abin da ita Anopheles mosquito, ma'ana sauro ta mace, take sanya wani parasite wanda plasmodium parasite kenan. Masana abin sun san abin da muke nufi. Wannan plasmodium parasite din sai ya zama wa mutum zazzaɓin cizon sauro sosai haka. Ga yara kuma sai a haife su da jaundice da sauransu. Wanda kuma to abin da ake so a samu protective abubuwa na da zai tsare ka daga sauran kanshi, musamman in lokaci ya yi ga wasu, ko ka samu Rob mai zafi ka shafa da sauransu haka, ko ka shiga net domin kiyaye. Kun ga wannan mataki ne da za a kiyaye zazzaɓi. Sannan kuma a ci abinci mai kyau mai inganci, musamman ganyayyaki da ake kawo mana a wannan lokacin. Za ka gani suna ɗauke da wa'annan ƙwayoyin abin nan ko ƙwan sauro ɗin kanshi, wani kuma bai samu wankewa da kyau haka, za mu a ɗan jijjige. To a sa ruwan gishiri sosai a wanke su domin kiyaye lafiya da abin da za a ci ko irin taki da sauransu da ake sa. A wanke su sosai wa'annan ganyayyakin domin kiyaye jiki. Sannan a wannan matakin na danshi, ga formula zan ba da. Mutum ya yawanta amfani da ruwan abin nan, ruwan shayi, da kuma idan muddan wanda ba shi da alsa zai amfani da lemon tsami, ko kuma a yawanta shan kunun tsamiya, yana maganin danshi, wannan danshin. Sannan kuma ɗakinka idan yana tara ruma inda kake kwana ko jikin bangonka kuna kusa da ruwa, to in gari ya waye ana so ka buɗe ko ina, dukkanin wundodi ya sha iska kafin ka shiga ka kwanta. Inda turaren wuta ma a saka, ɗakin ya yi tsimi da sauransu, ya kore wannan ruma kafin a shiga. Kuma in dare ya shi, in an shiga, kar a kulle ko ina, a bar saboda a samu cross ventilation, a bar windodi haka a buɗe, musamman an sa musu net, saboda sauro ba zai shigo ba, iska ta dinga, wannan ruman ba za ta dinga tsatsowa ta shiga cikin jikinka. Domin in ka bari a nan ne fa sanyi sanyin kashi, rheumatism zai kama ka. Dole jiki a samu zazzaɓi, a samu ciwon kafa, a samu ciwon ƙirji, a samu tari, a samu mura. Wannan su ne dalilan da yasa ake wa'annan zazzaɓin. Mun ba da formula da yadda za a kiyaye kai da kuma yadda za a kiyaye musamman wannan wedan. Za ka ga ana ta zazzaɓi, to lalle ga abubuwan da za ka ɗau matakai. Sannan kuma idan aka yawanta ruwa.
Domin wannan danshin yana taɓa ƙoda, sai a ji baya ya yi suka duka, ba inda baya kawowa. Sannan abin da ake so, ka samu shayin citta mai kyau da kanumfari mai kyau, in ma ka sa Lipton, su wa'annan su yawa da kayan ƙanshi sosai da ake sa. Sannan ka matsa lemon tsami, ka sa zuma kalil, ka sa zuma 'yar kaɗan, domin me? Ka samu abin nan, sai wannan sanyin ba zai zauna a jikinka ba, wannan tarin da ake ta yi zai samu sauƙi insha Allah. Zan dakata a nan. Wannan mun ba da fa'ida sadakatul jariya ma mahaifiya na. Duk wanda ya yi amfani da shi ya ji daɗi ko ya samu kariya daga waɗannan cututtuka, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kai wa mahaifiyana, ina da taku da sauran kuma al'umma musulmai gaba ɗaya ladan. To jama'a, zan dakata a nan insha.